Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Bayanai na nuni da cewa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami na shirye-shiryen sauka daga kan kujerar ministan sadarwa ta ƙasa. Idan wannan ne zuwan ku tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Ministan sadarwa da tattalin arziki na ƙasa Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya fara shirye-shiryen kwashe kayansa daga ma'aikatar. Pantami ya bi sahun wasu ministocin da suka fara shirye-shiryen kwashe kayansu daga ma'aikatunsu kafin ranar 29 ga watan Mayu da za a rantsar da sabuwar gwamnati. Ministocin dai na hannanta ma'aikatan da suka jagoranta ne ga sakatarorin dindindin na ma'aikatan. A cikin kwanakin da suka rage wa shugaba Muhammadu Buhari ya kammala wa'adinsa, ministocin sun fara miƙa wa manyan sakatarorin dindindin na ma'aikatunsu kujerunsu gabanin rushe majalisar ministocin. A ranar Litinin 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, wa'adin mulkin shugaba Muhammadu Buhari na shekaru 8 wanda ya fara 29 ga watan Mayun 2015 zuwa yau zai zo ƙarshe. Ministan sadarwa da tattalin arziki na ƙasa Isa Ali Ibrahim Pantami ya gudanar da aikinsa na ƙarshe a makon da ya gabata, lokacin da ya ƙaddamar da wani kwamiti na kuɗaɗen yanar gizo blockchain a Abuja. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.